أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار اللازم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأغواسي قطب الأقدابي فريد داري على الإطلاق حتم الهتمين أبو إسحاق على إبراهيم إنياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر والتعاطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. آه الحمد لله. Yau za mu ci gaba da karatun littafin Shomar Futi, insha Allah muna zama na 38, shafi 286 kenan. Alhamdulillahi, zai bambance ya shigar da mu cikin wani babi na ulum na wajen sanin bambancin menene abin da mazala ya bari na halifanci. Ya ce na bar ku taraktun fikum isnaini ma tamassaktum bihi lan tadallu a wani riwaya. A wani gurin yana cewa taraktun fikum saqalaini lan tadillu ma tamassaktum bihima, su ne alkitabu was sunnatu. Alkitabu wa sunnati, abin da mazala ya bari bayansa wanda za su zamo su ne halifun Allah a bayan ƙasa, su ne kitabu wa sunnatu rasulihi. To wayannan su ne abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bari, ay manzo Allah ya bari. To fa inna lil qur'ana nuzulan wa tanzilan. Shi qur'ani akwai sauka, akwai ana sauƙarawa. Sauka yana da zarfu, yana da mazarufu. Shi Allah ya sauka da alƙur'ani, an riga an saukar ƙarma ba. Watan zilan ana saukarwa, aikinsa ba zai ƙare ba layin ƙiyamati. Kaga nuzulan watan zilan har yau har gobe har Allah ya tada kiyama, Ƙur'ani ba zai fasa sauka ba. Saboda fannuzulu qad mada, haka ne. In an ce ya sauka, madi ne ai. Wa tanzilu, shi kuma tanzilu yana sauka baƙin ila yawmil qiyamati, har ranar tashin kiyama yana nan. Bambancin mutanen da zai sauko masu, faminhum, daga ciki akwai in aka sauka akwai abin da ke cikin wannan ilimin Fahamun, akwai fahimta. Wa minhu ilhamun, akwai kuma ilhama. Wa minhu kashfun, akwai kuma kashafi. Wa minhu ilqa'un, akwai kuma ilqa'i na isarwa, na saduwa, na gamuwa da abu. Wa min maqamul fahmi, a cikin fahimta yadda za a fahimci abin da ke cikin Alƙur'ani, daga wannan fahimtar ne a haza jami'a ahalal mazahib mazahibuhum, duk waɗansu masu mazhaba a nan suka karɓi mazhabarsu daga fahimta. Na fahimci kaza, saboda haka na fahimci kaza, na fahimci kaza, na fahimci kaza. To wannan fahimtan a nan ne duk waɗansu masu mazhaba suka fahimci mazhaba. Wa min maqami ma fawqahu, a sama akwai kuma abin da yake saman fahimta, akwai ilhami, akwai kashafi. Kaga yana saman fahimta. Eh, qala bal arifina aw ba'd al akabiri, daga cikin manya sun ce la yakunu rajulu indana rajulan, a cikin mu namiji baya zama namiji hatta yastakhraju min harfin wahid min alquran jami'a mazahibi. Ba wanda zai zamo namiji sai in a kowane harafi na alqur'ani zai cire dukkan abin da Allah yake nufi da mazhaba. Kamar alif, alif, kamar lamun, kaman ba'un, kaman ha'un, kowane harfi sai ka iya cire dukkan mazahib. In ko baka zamo haka ba, to kai ba namiji ba ne. Eh, kai ba namiji ba ne. Shi yasa a harafin ba Muhammadu Mustapha al-Bakri mai Salatul Fati ya yi majalisi 2,200 da wani abu a digon ba. Me Allah yake nufi da shi? Abin da ya yi yau, gobe daban, jibi daban, gata daban. Kaga ba maganan fahamu ba ne, a ilhamu kashaf shine ma fauqahu kenan. Abun Mawahibu Sha'rani ya fitar da wannan ilimin a cikin ɗigon ba, ya fitar da ilimin da, bismillah, ya fitar da ilimin da malaman Sham da Misra ba su yi idrakin sun san ta ina aka fitar da ilimin ba a lokacinsa. To namiji a cikin akabiru na rijalu, to in mutum zai fitar da ɓangaren ilimi, kowane harafi guda ɗaya zai fitar da dukkan mazhabobi a ciki, ga abin da ake nufi, ga abin da ake nufi. In ko ba haka ba, to ai ba san abin ba. To kaga a iya wannan kawai, a iya wannan kawai, ka san yanda mutane suke magana, su ne malamai, su ne shehanai a yanzu. Ka san ko ɗan firamare ba ka kai ba, ko ɗan firamare mutum bai kai ba, amma an rataya masa rigan girman kai, yana ganin shine a ala fauƙal fauƙu, haka ake gani. Allah ya kiyaye. Wa kaifa la, ta yaya ba zan faɗi haka ba?
Wa qad qala fi haqqi hadha alkitab al-muhiti, gashi Ubangiji ya faɗa cikin haƙƙin wannan littafi wanda yake kewaye da komai, ma faratna fi kitabin min shay'in, ba wani abin da muka bari sai dai abin da baka sani ba. Ma faratna fi kitabin min shay'in. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, yayi wan nasu, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum, dalili ya zo muku daga Ubangiji, wa anzalna ilaikum nuran mubina, mun saukar muku da haske mabayyani. Faman lazina amanu billahi, wanda suka yi imani da Allah, ka gani, wa atasimu bihi, suka yi riko da shi, fa sai da khuluhum fi rahmatin minhu, ka gani, akwai ƙari kenan. Anzalna ilaikum nuran nasu kenan, burhanu, anzalna ilaikum nuran burhanu kenan. Burhani da aka yi, kaga bambancin burhani fahima, fahamu shi ake nufi da burhanu, hatu burhanukum, fahamu fahimta, amma ilhamu shi kuma nurun ne. Kashafun ila kashfun rahmatullahi wa fadlihi ne. Rahmatullahi wa fadlihi. Kaga fa sayadkhuluhum fi rahmatin minhu, kaga wa fadlin, wa yahdihim ilay siratal mustaqima. To kaga in ka duba wannan, domin yana gaba da fahamu. To dama ana matakin ƙur'anin gabaki ɗaya in ima nazala min qablu, amma tanzilan yana sauka ne. To fahimtar haka yake zuwa, fahimtar haka yake zuwa, saboda zarfu ne wa mazarufihi, dole haka zai tafi, tunda ƙur'ani kan ayan riga an sakwar tuntuni, amma kuncin ƙur'ani fa shi ma sakwar tuntuni, yana sauka ne har ran tashi kiyama. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, qad ja'akum minallahi nurun, minallahi nurun, ya haƙiƙa ya zo muku da haske daga Allah, wa kitabun mubinun, da littafi mabayani, ya hadi bi illahu man taba ridwanuhu, Allah zai shirye da wanda yake bin, ya hadi bi illahu, Allah yana shiryarwa da shi, shi wannan nurun ɗin, wa kitabun minallahi nurun wa kitabun mubinun ya hadi bihi Allah. Kaga in ka ɗauki yadda mu muka sani, qad ja'akum minallahi nurun, annabi Muhammad ne, wa kitabun, kaga alkitabu wa sunnatu ne. Dama qur'ani da hadisi ne. To ya hadi bihi Allah, da su Allah yake shiryarwa, man taba ridwanahu subul salami, duk wanda ya bi neman yardansa, to hanyar ta akwai kuɓuta. Wa ya kharju min zulumati ila nuri, za a fita da shi daga duhu zuwa haske, bi iznihi, daga izininsa, shine Ubangiji. Wa hadihim ila siratal mustaqima, zai hau kan gwadabe, shine siratal mustaqim manzo Allah. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, wa nazzalna alaykal kitaba, mun saukar maka da littafi, tibiyanan likulli shay'in, shine zai bayani akan komai. Kaga wa nazzalna alayka, mun saukar maka da littafi, tibiyanan likulli shay'in. To wannan tibiyanan, wannan shine ma'anan tafsiru, ai shine tawdihu, tibyanan din kenan, shine tafsiru, shine tawdihu ne likulli shay'in wa hudan, kuma shirya ne. Kaga wayanaka la tahdi, wa rahmatun, kuma rahama ne, wa marsanaka ila rahmatan, wa bushra, kuma bushara ne, lil muslimina, ga musulmai. Wa qala ta'ala, Ubangiji ya ce, wa tafsila kulla shay'in, ka gani, Tibyanan likulli shay'in tafsilan kulli shay'in, shi ma wani zai sake gaya maka wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minuna. Liqaumin yu'minuna. Kaga wa tafsila kulli shay'in, komi an bayar a hannun manzo Allah ne. Wa kulli shay'in fassalnahu tafsila. Kaga Allah yana cewa wa kulli shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. An faɗa ma wa kulli shay'in ahsaynahu fi imamin mubinin, komi na tattare shi na turawa Imamu. To waye Imamu? Shine manzo Allah ne. Wa kulli shay'in ahsaynahu fi imamin mubin wa kulli shay'in fassalnahu tafsila. Wa hudan shirya ne, wa rahmatan rahama ne, liqaumin yu'minuna. Kaga can wa hudan wa rahmatan wa bushra lil muslimina. Ka gani nan kuma wa tafsila kulli shay wa hudan wa rahmatan liqaumin yu'minuna. Akwai ci gaba. Akwai ci gaba. Liqaumin yu'minuna ba lin nasi ba ne, ba kuma lil muslimina ba ne. To wayannan abubuwan shine mafiya yawa. In ba ka bi hanyar bayin Allah ba, ba za ka iya samun tafsilin abun ba. Karo za ka yi ta yi, karo za ka yi ta yi, a kawo a zuba a tafi abarka. Allah ya kiyaye. Wa qad balagana anna Ali bin Abi Talib, daga Sayyidina Ali bin Abi Talib labari ya zo mana radiyallahu ta'ala anhu, qala ya ce zahiruhu zahirinsa aniqun wa baninuhu amiqun. Shi Qur'ani kenan. La tafna ajaibuhu, mamakinsa baya karewa. Wala tanqadi garaibuhu, abubuwan da za a zo da shi na bakunci za ka dinga ganin abu sabobi duk fa akan fahimta guda huɗu ne: fahamu, ilhamu, kashfu, ilqa'u. Wannan dole da wayannan ne ake fahimta alƙur'ani. To shi kansa fahamu shine yake cewa waruya an ba'dihin, wasu sun ce anna li kulli ayatin min alqur'ani, kowane aya na daga alqur'ani yana da sittuna alfamu, akwai fahimta 60,000. Fahimta ana fahimtar kowane aya na alqur'ani, kowace aya ta alqur'ani ana fahimtar, ana samun fahimta 60,000. Amma fa adana ne, adana ne, ba shi ne alal makami ba. To ka zo fasara ɗaya ne kuna janin jaka da kai da karatun ma a fahimta ɗayan, ka ja ya ja, ka ja ya ja, ana ja an ja. To amma kuma ana rusa wa'inda suka tsallaka wannan kujeru. Ai mutum yana da hankali ya isa kaga irin kyautan da Allah ya yaushe wa Ɗahiru. In mutum yana da hankali, ina jin Shehu Ɗahiru sai da shekara kusan 30 yana marasa akan ilimin tafsiri. Na manci shekarun, amma akwai lokacin da na san shekarun yana mumarasa ne akan ilimin tafsiri. Ya yi shekara 30, na jin ko na takaita ko dai ya ne dai, amma na san dai ya yi taujihi akan tsayawa kan ilimin tafsiri.
Amma abinda mutane suka kasa ganewa, Shehu Ɗahiru ba shi ne ya fara zama akan kujeran ba. Shehu Umaru Sanda ne. Shehu Umaru Sanda shi ya zauna akan kujeran, amma Fatiha wata guda yana fasaranta. Wannan dalilin da aka janye Shehu Umaru Sanda kenan, saboda karatun ba kowa zai gane ina aka sa kai ba. Sai aka sa Shehu Ɗahiru ya zo ya mai kan wannan kujeran. Amma Shehu Umaru Sanda ne farko akan kujeran. To kaga wannan abun ya kamata ka duba ka ga karatun Shehu Ɗahiru in ya yi sauka biyu ko sauka uku, in za ka ji ya shiga wa Alƙur'ani yadda Allah yadda yake so, saboda Allah ya riga ya bashi ya yi wannan aikin. Amma yawancin malaman Wahabiya wannan kakaf, duk wanda ya zo yi karatu sai tufka da warwara yake. Amma shi ka ɗauki karatunsa na shekara 10, shekara 20, su wayan kura wanda maja mai akwai ɗan Hassan Kura wanda ya ja masa karatu. Duk wa'innan in ka ɗauki karatun abin da ya fassaranta da abin da yanzu Shehu Ɗahiru ya fassaranta, in ka duba za ka samu ƙari aka yi akan abin, amma ba warware wani ba. Kuma an samu shekara 20 da wani abu tsakanin, amma in karatun in suratul Hujr yayi ko suratul Zariyat ko suratul Rahman ko Mujadala, in aka ɗauki karatunsa da na wani shekaran da wasu shekarun, in aka zo aka gwada, sai dai ka ji abin kan na'atan bi na'atin. Wannan bai isa ba. Wannan ai su suka kawo kyauta na Allah bayan ƙasa, kuma an amfana daban-daban da irin abin da Allah ya ba su. Kaga wa ma baƙi min fahimihi ma fa aksaru, abin da yake bayan wannan yafiyawa kaga shine ilhamu, kashfu, ilqa'u, shi kuma yana gaba da wannan fahimtar 60,000 ɗin. Wala hadisu da hadisai wa qawalul ulama waridati da maganan malamai wanda ya zo fi hazal ma'ana kasiratun, ya zo a cikin wannan suna da yawa. Wa ma ta'ammala ma aslamna, da abin da aka lura da abin da ya wuce, alim annahu la ajhalu, babu mafi jahilci mimman za'ama anna sawaba mahsurun fi fahmi imam wahid min al-a'immatil mu'minina. Babu la ajhalu, ba mafi jahilci mimman za'ama, daga mutumin da ya riya anna sawaba, a ce dacewa na wajen Maliku ne kawai, ko a wajen Shafi ne kawai, ko a wajen Abu Hanifa ne kawai, ko a wajen Dauda Zahiri ne kawai. Fi fahimi imamin wahid min a'immatul mu'minina. Walamma alamna sallallahu alaihi wasallama, bayan gashi manzo Allah ya sanar da mu annahu la halifatan ba'dahu ala ummatihi sallallahu alaihi wasallam illa kitabullahi wa sunnati. Babu abin da aka nuna mana wane ne zai zama yastakhlifu, shine taraktun fikum saqalaini ko taraktun fikum isnaini. Duk ya zo alkitabu wa sunnatu, ko kuma alkitabu wa ahla baiti, duk ya zo.
Wargimna fi tamassuk bihima, an kwadantar da mu mu yi riko da su. Wa mina lana adamu dalali, idan kuma muka yi riko da wayannan alkitabu wa sunnatu, to adamu dalal ba za mu bace ba, za su tamassakna bihima, min mun yi riko da su. Allah ya samu. Qabala alaima ashabuhu, sahabban manzo Allah su karɓa haka, radwanullahi ta'ala alaihim badahu, sun karɓi wannan. Kaga wannan shi yasa ake cin mu da Qur'ani da hadisi. Yawa, in an ce mana Qur'ani da hadisi ana zaton haka suke nufi, amma gararin ya wuce haka. Eh, haka su ɗauki mutane suka ɗora, kamar yadda aka ɗauki mutane aka raba su da salatul fati, kamar yadda aka ɗauki mutane aka kore su ga jikin bayin Allah salihai don a ci kasuwan. Eh, sai aka fara cewa ai suna da abin da ya fi alƙur'ani. Wannan yana daga cikin abubuwan da ya cutar da kuma ƙarya ne, babu babu, kuma har aka tsorata wallahi, manyan kuma suka ja suka yi shiru saboda sun san Allah yana nufin sai an fito da wannan zamani ne. Shi ne yayi banda a faɗin Najeriya ai ba wanda ya yaƙin da Shehu Dahiru ya shi kaɗai ne Allah ya bashi wannan takobin, kuma ga malaman birjik, amma shi kaɗai ne Allah ba shi. Wani na faɗan abubuwan da ya faru sai mutum ya tsammanin a wata duniyar aka yi. Sahabai sun karɓa kulle ikibalin, kowane irin karbuwa, wa qabilu minhu sallallahu alaihi wasallama, sun karɓa daga manzala al halifatu allazi istakhlafa alaihim, sun karɓi halifancin da aka halafta musu, wa bai'u lahu, sun yi mubaya'a bi sami wa ta'ati, sun ji sun bi, wofu lahu maltazamu, sun cika abin da ya lizimce su min adamin khizlani, na rashin taɓarwa da ya da walakantarwa. Wa amaruhu ala, sun an hore su, wa amaru an hore shi ala anfusihim, a kawunansu, zahiran wa baɗinan, duk abin da yake ya zo daga manzala ne ko daga alƙur'ani, to an sun riƙe shi zahiri da baɗini. Wa sarraful himamu, daga nan ne sai suka juya cikin himma ilal ijtihadi, wajen ijtihadi, wal istinbadi, da istinbadi min alkitabi was sunnati, su ciro abu daga cikin alƙur'ani ko hadisi, su ciro abu daga cikin ƙur'ani ko hadisi, was sunnati lati ko haka ne, was sunnatu da sunna, allazaini wa'inda su ne guda biyu ɗin nan, min alkitabi was sunnati, allazaini su ne guda biyu, halifatun annabi, su ne halifun Allah a bayan ƙasa. Fakana halifatu rasulullahi, sai zama halifan manzala, ya jima'u sahabata, yana tara sahabai, iza hasalat nazilatun linazari fi hukuma, in aka zo sai a tambaya, kai ga wani abu ya faru, wani me za ku ce haka sahabin manzala, me za ku ce mutum ne ya mutu, kaka ne ya mutu, aka riskar da kakanni guda biyu wajen gadansa, ya za ku ce? Maimakon da ya tsare ɗaya, sai Zaidu sai ya ce, shahidtu Rasulullah, wata rana ina wajen manzo Allah na ga yayi wannan hukuncin. Shine nazila, shine nazila. Me za ku ce idan kowane anmula In aka cire wa mutum anmula, raƙumi uku ne da tinkiya ɗaya. Wannan ma raƙumi uku ne da tinkiya ɗaya. Wannan ma in aka cire yatsan haka raƙumi 10 ne. To me za ku ce tunda an mula an mula ne, amma wannan ƙashi biyu ne, me za ku ce? Ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ce Sayyidina Aliyu ya ce ga abin da ya ji a wajen manzo Allah, duk wanda aka cire masa babban yatsa biyu hawa ɗaya raƙumi biyar ne. Kaga nan raƙumi uku ne, uku uku, amma in wannan babban yatsan ɗaya ne aka cire to raƙumi biyar ne. In aka cire shi gaba ɗaya raƙumi 10 ne. Tunda ai shi ai gwiwoyinsa ba biyu ne ba uku ba. To irin wannan shine nazila. Sai an zauna, sahabai sai su zauna sai a yi maganan yaya abin yake. Eh, amma ba wai shi yasa sai na Umaru yake cewa Allah kar kai shi lokacin da zai yi gama halifancinsa ba Abubakar ba Sayyidina Aliyu a ciki. Eh, ya ce Allah kar ya jarabce shi Aliyu ya riga shi mutuwa, shine ma'ana. Eh, saboda gashi da iliminsa da yake da shi irin nasa abin da ya sani, to amma kuma ga abubuwan da ake ciki. Domin makamin ilimin Sayyidina Aliyu bin Abi Talibin bayan manzo Allah babu mai ilimin Sayyidina Aliyu, babu. Daga nan sai aka sa a cikin Banu Hashim. Banu Hashim abin da suka fahimta duk sauran ba wanda ya fahimta, babu. Shine ai daga ciki shine magana ai Abdullahi bin Umara, ai Abdullahi bin Mas'udin, ba Abdullahi bin Mas'udin ma, Abdullahi bin Abbasin, ai daga nan ne. Eh, ai ba Hashimi ne. Eh, sai na Aliyu ba Hashimi ne. An ce in an kasa ilimin Sayyidina Aliyu 10, to sabai ɗaya suka ɗauka. Haka ne. To irin wa'innan, to in aka zo ana magana kowanne a ɗauke shi a kujeransa a tsaye da shi a nan fi kifayatun. Amma in ba haka aka yi ba, to gaskiya za a samu kuskure. Fa in asaru ala hukumiha, idan suka bincika akan hukuncinsa fi kitabin a cikin Ƙur'ani suka samu, shikenan sai a yi hukunci. Wa illa in ba haka ba, ɗalabu hamina sunnati. To wannan ɗalabu hamina sunnati shine tibiyanan ɗin nan, shine hadisi. Eh, shine tibiyanan, shine hadisi. Saboda shi ai sunnan annabi yana fassaranta alƙur'ani ne. To wajen bayanin ashe yasa ake ce tafsiru, tawdihu, bayanu. Eh, ai duk mutaradiful kalima ne, kalmomi ne mutaradifai. An ce tafsiru haskakawa, an aka ce tibyanu bayyanawa, an aka ce tawdihu budawa, duk dai eh duk abu ɗaya ne. To buɗe fahimtar ƙur'ani, to a nan ne hadisi kuma yake shiga. Eh, saboda shi yasa malaman duniya an yi ittifaki ba wanda ya iya fassaran alƙur'ani duk duniya sai annabi. Eh, babu. Babu. Eh, annabi Muhammadu shine kadai ya iya fassaran alƙur'ani. Eh, sai wanda kuma suka biyo bayansa su 17 ne a cikin sabon.
Wanda suka biyo bayan su, sai na Ali ibn Abi Talib, Abubakar Siddiq, Umar bin Al-Khattabi, sai na Usman, Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Mas'ud, haka abadalan nan. To wayannan sun shiga. To su ne wanda malamin farko ma wanda ya fara yin tafsiri a Kufa, Abdullah ibn Mas'ud. To haka abubuwan su garaje ya sa sun kasa idrakin abu, ba su bi malaman ba. To mafiya yawa shi ya sake samun tangardodi cikin lamari. Ta abun in ya kasance haka, abin da ya kamata sai a koma kan sunnan manzo Allah. Fa lam yajiduhu, idan aka duba a Qur'ani babu, aka duba a hadisi babu, sai a koma mai babin ijtihadi. Ta ga mataki na uku kenan. Alkitabu wasu sunnatu wal ijma'u. A ijma'in ne ake samu, a ijtihadun ne ake samun ijma'u. Akwai ijma'i tun zamanin sahaba, ya faɗa baya. Ya akwai ijma'i tun zamanin sahaba. Ijma'i kuma yana tashi da kan sayyidina Abubakar da Umaru. Aka ce a sai an hada da Abu Huraira da Mu'az bin Jabal. Sai an hada haka ya ba da abin da ake nufi. Wasu ka ce a ba dole ba ne haka, amma dai manista ta bi fatawa kaza kaza ne yi baka. To abin da an ɗauki tsawon lokaci kama ana maganan ittifaqi ittifaqi ittifaqi. A zamanin Imamul Haramain sai wani ya tambaye shi, to mun ji mun yadda alkitabu wa sunnatu, mun sani, mun yadda alkitabu wa sunnatu, mun ji taraktun fikum shay'aini ko isnaini, alkitabu wa sunnatu, mun bar muku littafin Qur'ani da sunnan annabi, ce mun yadda. To ijma'in da ku samu a ina ku samu? A Qur'ani. Imamul Haramaini ya shafa ya shafa ya ce kai, sai ce a kulle shi, sai shiga daki, sai ce a kulle shi, kar a buɗe ƙofan sai in ya buga. Ya sai koma kan ƙur'ani, dama hukunci kenan. Sai ya samu wa man yushaqiqu rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira. Sai buga ƙofa ya ce a buɗe, ce da ga gurin da muka samu ijima'i a cikin alƙur'ani. Allah ya yarda mu yi. Saboda haka da ana tafiya ne kawai akan an yarda da ijma'in da ya zo, amma lokacin da aka yi wannan a Misra aka yi wannan tambaya. Imam al-Haramain, Allah ya saka musu alheri. Fa in lam yajidu fiya ijtihadu, sai ku yi ijtihadi, wastanbidu minhuma, ku yi istinbadi, fa yahdillahu ta'ala man yasha'u, sai Allah ya shiryar da wanda ya so ila sawabi, ya datar da shi bi fadlihi, da fadlansa. Iz tunda la yajibu alaihi ta'ala, bai zama wajibi ga Ubangiji ba an yi hadilar sawab, ya shiryar da mutum dole. Wala yastahaqu alaihi ahadun, babu wanda ya cancanta nailu hidayati, samun shiryan. Suma in dala walan nasi, sannan idan mutum ya yi dalayi akan nasi, kana inda ghaibun, yana wajen wanda yake babu, rajau ilai, sai koma wajensa. Waraddun li ijtihadihim, sai a mai da ijtihadin su li adami jawaz al ijtihadi ma wujudun nassi, sai a mai da tunda an samu idlai akan nassi, to me yake faruwa kuma? Ai sai a mayar da Babu qiyasi, babu ijma, babu ijtihadi bayan ga nasi. Dama ijtihadi yana samuwa ne in ba nasi. Eh, istinbadi, ana yin istinbadi amma ba ijtihadi ba. Eh, istinbadi ai ciro hukuncin ne da ya siriri ya riƙa, to sai a ciro hukuncin a nan sai a nuna ai gashi nan. Eh, a ce to ga gurin yadda abin yake. Na'am. Na'am. Na okay. Waƙar waƙa zalika kasiran. Wannan abu ya faru da yawa fi zamanin Umaru radiyallahu anhu, a zamanin Sayyidina Umaru radiyallahu anhu. Minu daga ciki ma waƙa fi huruji ila Sham. Abin da ya faru daga fitowansa Sayyidina Umaru zuwa Sham. Wa zalika lamarin annahu lamma balaga Sarga, lokacin da ya kai wani guri ana ce masa Sarga, laqiyahu Abu Ubaidah bin Jarrah, sai suka gamo da Abu Ubaidah bin Jarrah radiyallahu ta'ala anhu ma a sahabi, tare da sahabansa shi ma, min umara ila jinadi. Wa zakaru, sai suka ambata annabi Sham wa ba'an, ai cikin Sham annoba ta fito a garin. Wa mara Ibn Abbasin, sai ya hori Abdullahi ibn Abbasin ma a sahabi da sahabansa min umara ila janadi, daga cikin shugabannin rundunan. Wa zakaru, sai suka ambata annabi Sham, a cikin Sham wa ba'an akwai annoba. Wa mara ibn Abbas radiyallahu ta'ala ane da wulohul muhajirin al-awwalina, sai ya umarci Abdullahi ibn Abbas ya kira al-muhajirina na farko. Falama hadaru, lokacin da suka zo, istisharuhum, sai ya nemi shawararsu. Faktalafu, sai suka yi saɓani. Faqaba ba'dhu, wasu suka ce harajtu li amrin la tarji, ai mun fito ne dan wani lamari ba za ka koma ba. Wa qala ba'dun, wasu suka ce baqiya ma aka baqiyatun nasi, wasu su zauna tare da kai, wa ashabu rasulullahi, da sabon manzala, la tasabihim ila hazal ba, kar ka ɗauke su ka kai su cikin wannan bala'in. Faqala, sai ce tafarraqu anniku, kowa ya koma ya bani. Wannan wajen shawaran kenan. Suma kana amru ma ansar, sai lamarin sai koma ya komo wajen ansar. Kazalika, kama haka, summa da almashihatul Quraish, sai kira shehanan quraishawa min almuhajir alfatih, daga wanda muhajirai wanda aka yi Fathu Makka. Fattafaqu, sai suka yi ittifaqi ala ruju'i radiyallahu ala ruju'i, akan komawansu, radiyallahu anhu ajma'ina. Suma nada Umara, sai suka kira Umar radiyallahu anhu fi nasi, a cikin mutane, inni musbihun ala zahrin fa asbahu alaihi, mu mun hau bayan taguwa, kai ma ka hau. Faƙala Abu Baidata, sai Abu Baidata ya ce wa Sayyidina Umar, a firarun min ƙadarillah, za ka gudu ne daga ƙaddaran Allah? Faƙala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce, lau gairaka ƙalaha, da ba kai ne ka faɗa ba. Lau gairaka ƙala ya Abu Baidata, da ba kai ne ka faɗa ba ya Abu Baidata, da ka ga abin da zan yi. Ya ce to babu laifi. Na'am, nafarun min qadar lahi ila qadar lahi, zan gudu ne daga kudar Allah in koma kudar Allah. Wa kana yakarafu hilafu, yana kin sabaninsa. A ra'aita law kan laka ibilun, ya ce ba ni labari, law kana laka ibilun, law kanat laka ibilun, idan da kadarta kana da wata raƙuma, fa badat wadiyan, sai ta fada wani wadi, lahu aduwatani, akwai wanda shinge guda biyu, Idahuma mahdaba mahassaba, ɗayan yana da guri ne mai tsiro, yabanya ko, wala ukhra jadaba, ɗayan kuma guri ne ƙonanne, ba komai a gurin. Alaysa in ra'aita al-hasba ra'aitaha bi qadarillah? Shin ba ka gani in ka ga mai yabanyan zaka kiwata ta da ƙudurar Allah? Wa ra'aital jadaba, idan ka gurin da yake bushe shi, ra'aita bi qadar lahi, ba za ka kiwata ta a nan gurin da ƙudurar Allah. Fa ja Abdurrahman ibn Auf, sai Abdurrahman bin Auf ya zo. Wa kana ga'ibun li babi hajati, shi kuma baya nan, ya tafi wani lamarin sa ne. Fa qala, sai ce, inna indi min haza ilman, aina da ilimi akan haka. Yace samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya qulu, rabu gardama kenan, na ji manzo Allah yana cewa idza samitum bihi bi ardin, idan kuka ji annoba a ƙasa, fala taqdimu alaihi. Kaga koma sai datar da kaga a nan dai sai da Umaru bai san maganan ba. Eh, amma Abdurrahman bin Auf shi ya zama alƙali. Eh, Abu Ubaida bin Jarrah shi bai san abun ba. Eh, shi ma bai sani ba. Al muhajiruna wal ansari wa ahl fatai duk an yi mutum din ai tare. Yace wai za waqa bi ardin, idan annoba ya sauka a gari, wa antum biha, kuna ciki, fala takhruju firara minhu, kar ku fita ku gudu. Qala Ibn Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce fahimillah Umaru, sai na Umaru ya gode wa Allah saboda ga raba gardama. Eh, sun man sarrafa, sai juya koma bansa. Eh, alhamdulillah, za mu tsaya nan saboda amin dan nabi rahmati. Amin. Amin. Ya Rasulullah. Na'am.
Fahamu abubuwa guda huɗu ɗin nan.
Eh, wato shi fahimta na farko abin ne yadda yake, man hafizal qur'ana faka annama udrujatun nubuwati bayna katafaihi illa annahu la yuha. Wanda ya haddace alqur'ani, to kuma an ɗauki annabta ne an cusa a ƙirjinsa, bambancinsa da annabi ba marwahi. Eh, bambancinsa da annabi ba marwahi. To tunda aka samu wannan bambancin na amma an san cewa an ba shi alheri. Eh, man utiyal qur'ana faqad utiya khairan kasira, an ba shi alheri mai yawa. To ba karanta alqur'anin ba, fahimta. To wannan fahimtan karatun, saboda shi ƙur'ani akwai nazili, akwai tanzili. Ina ce nazili, ƙur'anin da Allah ya saukar da wa manzo Allah shekara 24. Tanzili har tashin kiyama ana saukarwa, saboda abin yana zuwa ne gwargwadon buƙata, sai Allah ya buɗa. Wa ma nunzilu ila bi qadarin ma'lumin majhulun indana ma'lumun inda Allah. Saboda haka a duk wani abu in ya zo a yanzu in aka zo aka buɗe alƙur'ani za a gani. Kaga an riga an ba mu dama, saboda ya ce taraktun fikum saƙalaini alkitabu wa sunnatu.
Ko alkitabu wa itrati, duk abin yadda ya zo. To wannan sai zamo, to yaya ake fahimtan? Ni ɗan ɗariƙa ne, fahimta na da nassin ƙur'ani daban, fahimtan ɗan izala daban, fahimtan ɗan shi'a daban, fahimtan mutazilawa daban, fahimtan auniyawa daban, fahimtan dahariyawa daban, fahimtan haka. To yaya haka? Me yasa ba za mu yi fahimta ɗaya ba? Misali, yanzu mu a ɗariƙance za mu gaya maka misali, sai mu ce maka nafsu ta kasu kashi bakwai, kuma Allah ya rantsuwa da nafsu saboda girmanta, saboda ita ce haɗari a cikin ɗan adam. Allah ya ce wa shamsi wa duhaha nawa, wal qamari iza tallaha, wan nahari iza jallaha, wal layli iza yaghshaha, was sama'i wama banaha, wal ardi wama dahaha. Sai ce me? Wa nafsin wa ma sawaha. Kaga wa nafsin, kaga jawabul qasmi shine nafsu. Fa alhamaha fujura wa taqaha. Sai kaga, to ka gani, alhamaha fujuraha, an yi mata ilhama na wajen kafircinta, wata ƙawa ko aka mata ilhama ta wajen taƙawaha. Ka gani, to za ka samu malaman tafsiri dubu ba su fahimci wannan ba, amma mu saboda idonmu yana kan nan gurin, saboda aikin damuwarmu ba rantsuwan ba, me aka rantse don shi, me kuma ake so a sanar da mutane. An fahimta? To idan aka koma sai mu ce ma a duniyance Allah ya nuna maka halata ka hadisul gashiya, misali halata ka hadisul, baka isa ka karyata ba, famu ne. Saboda haka abin da ka fahimta wani ya fahimta, baka isa ka ce a nawa ne daidai, kai naka ba daidai ba ne. To me na kafirci ka kafirta wani in dai akwai adala? Ai wannan fahimtar ne sahabbai da tabi'u tabi ne suka yi, ba a samu jayayya tsakani ba. Ga gurin da na fahimta, ga abin da na tsaya. Ba halin ka kafirta wani dan fahimta ka fahimci abin da bai fahimta ba. Hal ataka hadisul gashiya, labarin gashiya mai lullubewa ta zo maka ya Rasulullahi. Wujuhun yau mai zin khashi'a, wasu fuska ranan za su zo masu tsoro, amilatun nasiba, saboda abin da suka aikata. Tasla naran hamiya, za su shiga wuta, tuskamin ainin aniya, za a shayar da su ruwa irin na kwankwaɗon bala'i. Laisa lahum da'amun illa min dari'in. Ko sai me kaga wannan la yasminu la yughni min ju'i, kaga an gama da wannan ko sai ce wujuhun yawmazin na'ima. Sai in ka gane sai ka ga nuna maka auren Hausawa, wannan ya fito a ciki. Wujuhun yawmazin na'ima, wasu fuskokin za su zo ne cikin nema me lisa'ayuha radiya, saboda an yarda da soyayya da ke tsakanin ma'auratan guda biyu. Domin ai ko aljanna za ka je, ai aure za ka yi, gida ne kuma aljanna. Ai ana kiran aljanna, ai aljanna aka ce aljanna, ai mata aljanna ake nufi. Shiga gida ba mata me aka yi? Ai ba yi ba. Eh, ka gani wujuhun yawmazin na'ima lisa ayyuha radiya, ai aurentan ka aure ta ne dan an yadda.
Fi jannatin aliya shine gidan aljanna. La tasma'u fiha lagiya, ba wanda zai karɓa suka a tsakanin juna. La tasma'u fiha lagiya fiha ainun jariya, hawayen mata. Shi yasa mace in ka aure mata, idan ana ayyurri da aurar da ita, an aurar da ita, zaka ga tana hawaye. Sai malamai suka ce to wannan hawayen zaka yi abu biyu ne. In ba ta so za a je hawayen da ɗumi, in tana so kukan so ne, to hawayen sanyi ne shi. Daga la tasmu fiya la ya fiya jari fiya sururun marfu'a. Gada irin gadajen mu na wanda da sai an hau gado. Eh, wa kawabun mawdu'a, kofuna ne a cikin ɗakin, ba ma shanti din ake da shi ba, amma Allah ya faɗe su. Eh, wa kawabun mawdu'atin wannan marikum masfufa, na marikum masfufa. Wannan gadaje a gadan akwai waɗansu matasai, wasu shida ake sawa, wasu takwas, amma biyu ake kwanci aka yi. Eh, wannan marikum masfuwa wa zarabin mabsusa, shimfiɗan ɗaki har shi sai da Allah ya yi magana. Don ka duba sai ga duk auren mu an yi an nuna haka, wani leda ne, wani kafin ne, wani wannan ne, duk Allah sai da ya faɗa. Za ka iya cirewa ka ce ba haka ba ne, kuma aljanna ce ta haka ne. To wannan shine fahamu. To sai ilhamu. Shi kuma ilhamu ba fahamu ba ne, fauqahu, yana sama da ilhamu. Sannan ilhamu da kashfu, shi ma da ilhamu da kashfu suna sama da fahamu. Ilqa'u yana sama da fahamu duka. To shi fahamun shi kansa ya wasu sun ce ya rabu gida 60,000 shi kansa fahamu. To balle wansa ilhamu, balle wansa kashfu, balle wansa ilqa'u. To kaji abu. Amin. Allah alfasiri. Amin amin. Allah alfasiri. Eh, Fatiha sa'ad Fatiha. Allahumma salli ala sayyidina. Alhamdulillah. Fatiha. Amin. Amin.